Uwar Nisa'u ta ƙasa, Hajiya Aisha Ibrahim Bichi, mai girma shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano, Profesa Abdullahi Sale Pakistan, Allah ya ƙara mishi lafiya, wanda ya samu wakilci na Sheikh Ahmad Muhammad Usman Bichi, mataimakin shugaba na ɗaya, Malam Hassan Bunyamin Mandawari, babban sakatare na ƙungiya na jiha, Malam Kabiru Ibrahim Orani, shugaban kwamiti na ayyuka, Malam Rabi'u Lawan, sakatare na gudanarwa na wannan ƙungiya mai albarka, Malam Sadiq Bello, mataimakin shugaban kwamitin social media, Malam Ibrahim Abdullahi Bunkure, shugaban kwamitin ayyuka na wannan ƙungiya mai albarka na jiha. Masu girma shugabannin local government waɗanda suke masarauta ko ƙarƙashin masarautar Bichi, mai girma wakiliyar ciyaman na wannan jiha wa wannan local government ta Bichi, Hajiya Hafsat Garba Usman, Malama Aisha Ishaq, kwamandar Hisba ta ɓangaren mata na wannan local government ta Bichi, Malama Fatima Aliyu, principal ta GGSS Bichi, yan uwana abokan aiki na ɓangaren wannan ƙungiya ta mata, wato Nisa'us Sunna, a mataki na jiha, sabbin amirori na waɗannan local government da suke ƙarƙashin masarautun Bichi, 'yan agaji, 'yan uwana mata da maza masu albarka da muka halarci wannan taro, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da falalarsa da sahalewarsa ya nufe mu da shaida wannan taro mai albarka, taro mai tarihi a tarihi na ƙungiyar Izala, kuma a ɓangare na musamman, wato kwamiti ko majalisar mata ta Nisa'u Sunna. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, shekara guda kenan cif da shugabannin wannan ƙungiya tamu mai albarka a mataki na ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau da kuma shugabanci na jiha ƙarƙashin jagorancin Professor Abdullahi Pakistan suka ƙaddamar da wannan kwamiti a mataki na jihar Kano a shekarar bara, 3 ga watan Oktoba shekara ta 2021, wanda wannan shine farkon farin tafiya ta Nisa'u Sunna a mataki na jiha. Alhamdulillahi, Allah cikin sahalewarsa ya ba da damar da ana ta bi sannu a hankali domin samar da wakilci a mataki na local government da suke ƙarƙashin Kano State baki ɗaya. Ba don komai ba sai don kasancewarsa aiki ne mai matuƙar muhimmanci, aiki ne da lungu da saƙo ake fatar saƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya isa, hasken sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa, musamman duba da muhimmancin da gudunmawar da mata suke bayarwa a cikin al'umma da gyaruwarta da kyautatuwarta baki ɗaya. Wannan abu ne da ba zai ɓuya a gurin kowa ba, kamar yadda yanzu dakta da ta gabatar mana nasiha, Allah ya saka mata da alkhairi, ta taɓo mana ɓangarori masu matuƙar muhimmanci da za su ƙara zaburar da 'yan uwa mata mu gane cewa lallai muna da wani tasiri mai girma a cikin kyautatuwa da gyaruwar al'umma. Sanin wannan ne yasa wannan ƙungiya bata bar mata a baya ba, na ganin cewa a raya wannan sunna da take tun farko ba wai ƙirƙirarren abu ne ko fararre ba. Tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mata suna shiga ɓangarori daban-daban na da'awa, kuma suna ba da gudunmawa da iliminsu da ƙarfinsu da basirarsu da shawararsu da kuma aikin da za su yi da gangar jikinsu. A don haka ne nake amfani da wannan dama nake kira zuwa ga waɗannan sababbin amirori da za a naɗa na waɗannan local government da su sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su a cikin ɗaruruwan mata ko dubunnai, ya ɗora musu wannan aiki mai girman gaske. To su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki su sauke wannan amana da za a ɗora musu ko aka ɗora musu, sannan kuma su yi ƙoƙari su haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe da abokan aikinsu domin a samu a kai ga gacin abin da ake so a kai. Labudda duk abin da aka ce aiki ne na ci gaba aka sa gaba, to akwai ƙalubale a cikinsa. To koma dai menene, wannan kyakkyawar manufa da ake da ita ta neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma yaɗa sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake so a yi, ya zamanto shine madubi na farko da za a riƙa kallo.
To sai ya sa ƙalubalen ko da an same shi a yi ƙoƙari a saman mai mafita, wanda kuma ba zai mafitu ba a tsallake shi a wuce, domin ana so a kai ga inda ake so a kai. Fatan mu har kullun shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ɗaukaka wannan tafiya. Duk abin da muka sa a gaba na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da ikhlasi a cikinsa. Allah ya zamanto mana jagora, ya sanya ya ɗaukaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a arewacin Najeriya da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ina ƙara godiya ta musamman ga dukkanin 'yan uwa da suka samu halartar wannan taro. Godiya ta ta musamman ga shugabancin wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Bichi bisa amsa wannan karɓa ko tarba da suka yi mana. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya kuma sanya musu a mizanin su, ya sa mu yi tarayya baki ɗaya a cikin lada. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake yi wa 'yan uwa fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yanda ya haɗa mu a nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, ya kuma tara mu a aljanna lafiya baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.